Gaba da ganawar da yake yi da rukunan al'umma da kuma ƙungiyoyi a ƙasar, shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum ya gana da yammacin jiya da shugabannin ƙungiyoyin farar hula a ƙasar, inda ya tattauna da su kan gudunmuwar da yake jira daga gare su wajen shawo kan matsaloli da ƙasar ke fuskanta, musamman ma na cin hanci da rashawa, da kuma abin da su ƙungiyoyin suke buƙata daga gwamnati don ƙarfafa ayyukansu. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wakilan ƙungiyoyin farar hula sama da 100 ne dai suka karɓa kiran shugaban ƙasar ta Nijar Malam Muhammad Bazoum, inda suka share kusan awoyi guda 3 a fadarsa suna tattaunawa irin ta sauke gyara kayanka da bata taɓa zama a je raba ba, kan rawar da ƙungiyoyin farar hula za su iya takawa wajen taimakawa gwamnatin sa ga shawo kan jerin matsalolin da suka dabaibaye ƙasar ta Nijar, musamman ma a fannin cin hanci da rashawa, kamar da yadda shugaba Bazoum ɗin ya bayyana a jawabinsa na share fagen tattaunawar tasu.
Nous avons besoin de vous.
Ya ce muna buƙatar gudunmuwarku a yaƙi da cin hanci da rashawa. Ina so ku taimaka mani ga fallasa sirrin duk waɗansu masu miyagun ɗabi'u, mutanen da a baya mun yi ta yaƙar su amma ba mu gamsu da sakamakon da kokowar tamu ta bayar ba. Don haka daga yanzu ina son mu yi hulɗa ta mutunci da faɗawa juna gaskiya, wacce za ta taimaka mana ga shimfiɗa mulki na adalci. Kuma ba na yi muku wannan tayi ba ne don neman suna ko don neman burge ku ko don in yaudari 'yan ƙasa. Na yi ne tsakani da Allah don in samu goyon bayan ku, domin ganin bayan duk wasu bara gurbi waɗanda suka gurɓatar da ma'aikatu.
Tous les mauvais comportements.
Wannan dai shine karon na farko da wani shugaban Nijar ya taɓa shirya taro da ya haɗa ilahirin ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar, har ma waɗanda suka kwashe shekaru suna zaman doya da manja da gwamnatin da ta gabata, kamar dai irin su ƙungiyar Sofalo Nijar. Kuma shugaban ƙungiyar Michael Zodi ya bayyana yadda suka kalli haɗuwar tasu da ma abin da suke jira daga shugaban ƙasar.
Mun saurare shi, yake mu kama mishi, zai yaki jikin hanki da rashawa, zai aiki da dokokin kasa, zai aiki 'yan Nijar su ji daɗi cikin kasanmu. Amma mu kahin mu je a shirye muka kai. Muka yi wannan babban takarda da ya kumshe dukkan matsalolin Nijar da mun ka gani, muka mika mishi, muka ke mu ga abin da muke so ya yi makasan Nijar. In ya yi wannan bukatan mu ya biya, zai gane mu tare da shi, muna jinjina mishi, muna kama mishi. Mun kun bai ba, zai gane mu dama mun saba gwagwarmawa, mu za mu hito da fifi mu kwatanta mishi aiki da yake nan ga yi aikin ashani.
Ita ma dai Malama Samira Sabu, shugaban ƙungiyar baloga ta masu fafutuka a shafukan sada zumunta, wacce ta sha shan ɗauri a gwamnatin da ta gabata, ta ce kalaman da shugaban ƙasar ya yi a gabansu masu sosa rai ne sosai, amma dai suna jira su gani a ƙas.
Lalle abubuwan da ya faɗi akwai daɗi ga shi. Amma ya kamata yanzu maganunuka su je tare da tahiya. Banda shi kuma mun ka ce mishi lalle shekaru baya an ce horar hula iri biyu ce. Akwai wadda ke son kada gwamnati, akwai wadda ita tana daidai. To mu gare mu ƙarya ne.
A ƙarshen tattaunawar da ƙungiyoyin fararen hular, shugaba Muhammadu Bazoum na Nijar ya bayyana buƙatar shirya irin wannan haɗuwa lokaci zuwa lokaci da waɗannan ƙungiyoyi domin ci gaba da fitar da shawarwari na gano bakin zaren warware matsalolin Nijar, domin kuwa 'yan magana na cewa idan dai har baki na gamuwa to kuwa rai baya ɓaci. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar ta Nijar sai kuma tarayyar Najeriya, inda hukumar kula da yawan al'umma ta Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin ƙasar ta Najeriya suka yi nazari kan rahoto na shekara ta 2021 kan.